Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci kafafen yaɗa labarai su riƙa sa ido tare da ɗora alhakin ayyuka kan gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumominsu. Yana mai cewa ci gaban Najeriya ba zai dogara ga gwamnatin tarayya kaɗai ba. Tinubu dai ya ce ya daɗe da ɗora Najeriya a kan tsarin federaliya, ta yadda ƙananan hukumomi a yanzu suna karɓar kuɗaɗensu kai tsaye, amma yadda za su yi amfani da kuɗin yana hannunku ku kafafen yaɗa labarai. Saboda haka, kada ku riƙa matsa min ni kaɗai, ku sa ido akan abin da ƙananan hukumomi ma suke yi a yankunansu. Ga ƙarin bayanin da shugaba Bola Tinubu ya yi akan wannan batun a cikin fassarar rahoton Zayyano Alhaji.
Ba wata safiya da zan tashi daga bacci ya zama na fito gida ba tare da na karanta jaridu ba. Hakan ya zama min jiki. Ina karanta dukkaninsu. Ba zai in kwalelece dukkanin abin da jaridun suka wallafa ba, amma dai ina karanta waɗanda ake suka ta ko gwamnati ta. Amma zan iya cewa a farkon wannan gwamnati na ɗan ɗauki matakai masu tsauri domin daidaita al'amura tare da inganta rayuwar 'yan ƙasa. Mun tabbatar da tsarin mulki na federaliya har ya zamo ƙananan hukumomin Najeriya suna karɓar kuɗaɗensu da kansu. Don haka, kar a dinga kallo na ni kaɗai. Ku sa ma ƙananan hukumomi idanu su ma. Lalle muna iya yin ƙorafi domin har yanzu ba mu kai inda muke son mu kai ba. Amma za mu yi amfani da abin da muke samu a yau, mu gudanar da rayuwar yau da gobe domin mu ci gaba. Sannan na yi muku alkawarin cewa aikin da zan ci gaba da yi shine zage dantse domin mai da hankali da saka kishi domin ciyar da Najeriya gaba. Wannan aiki ne da ya rataya a kan kowa.
Kalaman shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kenan yayin wani taron buɗe baki a fadar sa da ke Abuja.
Look to the local government too. Yes, we can complain it's not enough. We can complain we are not where we should be. But we have to manage what we have to sustain today, survive tomorrow, and make progress. And I promise you, the job that I'll continue to do is dedication, patriotic dedication to improve Nigeria. It is all in our hands. It's a collective responsibility.
ATS Hausa, kafar yaɗa sahihan labarai na zamani.